إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 24 a cikin majalisar tafsir da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 6 a cikin suratu Fatir insha Allah, amma bari mu amsa tambayoyi. Aya ta 7, inna shaytana lakum adu. Aya ta 7 ce? Ta 6 ce. Aya ta 6 ce. To, wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum, ina yi maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana kuma ya ji kan hajiya, amin. Malam, ka ce sadakar ruwa ce tafi kowace sadaka, to malam sadakar shayi ma ta shigo ciki? Na farko ne. Ai ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Shayi daban, shayi ba ruwa ba ne. Shayi ba ruwa ba ne. Zaka iya alwala da shayi? Ba za ka iya alwala da shayi ba. Saboda haka kuma abin da ruwa zai yi a jiki shayi ba zai yi ba. Abinda ruwa zai yi a jiki shayi ba zai yi ba. Saboda haka mu tsaya a zahirin nassi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma buƙatar ruwa, buƙatar kowa ga ruwa ta larura ce, kowa yana buƙatar ruwa. Amma akwai wanda ba sa shan shayi. Akwai wanda ba sa shan shayi. Saboda haka kaga sadakar ruwa daban take ba da sadakar shayi ba. In ka ba da shayi za ka samu lada, sadaka ce. Komai ma ka bayar a mai amfani za ka samu lada. Shayi yana da amfaninsa, amma dai wannan falalar samun sadakar da take ita ce mafificiyar sadaka ta ruwa ba za ka samu ba sai idan ka bayar da ruwa. In ka bayar da shayi ka samu ladan sadaka, amma ba irin sadakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafificiyar sadaka ba, sadakar ruwa. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam imani da son Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da alaramma baki ɗaya. Ya ce tambayoyi na biyu ke gare ni. Mara lafiya ne ya zo asibiti ganin likita, bayan ya karɓi magani ya ji daɗin kulawar da aka yi masa, sai ya ba wa duk ma'aikatan asibitin kuɗi don nuna farin ciki. Menene hukuncin wannan kuɗin? Duba da hadisin wanda yake karɓo dukiyar zakka. Wannan wato kar a ɗauke shi, akwai zai iya zaman, wato kar a ɗauke shi a matsayin wato rashawa. Hadisin wanda yake karɓo dukiyar zakka an yi maganarsa ne ta babin rashawa, saboda shi a matsayinsa na sa'i ma'aikaci an tura shi ya karɓo zakka, idan ya karɓi hadiya, in ya karɓi kyauta akan wannan, to wannan zai sanya shi ya zamanto aikinsa da zai yi nan gaba ba zai tsaya ya duba maslahar aikin ba kamar yadda ya kamata. Zai zan yi talaɗufi, tunda abu ne wanda yake ana so mutum ya yi mu'amala wajen karɓar zakka ba sani ba sabo wajen karɓar haƙƙin Allah. To amma wannan shi da ya ce ya yi musu hadiya a kan zaman da ya ji daɗin zama da su, sai ya ba su wannan kyautar. To shi ya danganta da niyyarsa. In yayi ne don saboda wato ya ji daɗin mu'amala da su da irin mu'amalar da suka yi masa, to alhamdulillah. Amma su kuma sai su yi tawarru'i, in an ba su irin wannan kyautar, kar ya zamanto cewar akwai shubhar cewa za ta iya zama Wato an ba su ne akan bakin aikinsu, tunda ba su da wata alaka da shi wannan mutumin wanda har zai sanya su su yi wannan kyautan. Sai su yi tawarru'i, ya zamanto sun yi aikin ihsani da wannan kyautan, amma in suna cikin buƙata sai su ci buƙatar su, su ɗauke ta ta babin kan cewa kamar sadaka ake musu, sai ya halatta a gare su. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan kamfaninnukan magani sukan ba wa likitoci kyaututtuka kala-kala domin mu rinka rubuta a magungunansu. Ya halarta mu karɓa? To duk wayannan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke wato akwai shubha a ciki, kuma yawanci a ƙa'idodin aiki suna tantance wannan. Ƙa'idodin code of conduct na ma'aikata suna faɗan duk irin waɗannan abubuwa. To kuma za su taimaka saboda su ma abin da suke duba maslaha ne da mafsada, abin da yake zai zamanto zai ba ma ma'aikaci ya zamanto bai samu wato a yayi aiki da ikhlasi, ya zamanto cewa ba a taɓa ikhlasinsa ba, to shine suke kyalewa. Wanda ko ya zamanto cewa za a iya sanya shi ya zamanto aikin da yake yi ba daidai ba, to wannan sai ya zamanto an hana shi. Yanzu kamar wannan su kyaututtukan da suke bayarwa, suna bayarwa ne don a rinka rubuta magungunan kamfaninsu. To gaskiya wannan kaga wato sun sa za su yi tasiri akan aikin mutum, za su yi tasiri akan aikin likitan, cewar abin da suka zamanto watakila na wani kamfanin ma ya zamanto ya fi ko shi ake da shi, amma saboda kawai su waɗannan, saboda wannan a tasirin ihsani da ya musu, sai ya sanya su rubuta shi, su ƙi rubuta na wani kamfani wanda yake watakila shi ne ya fi sauƙi, shi ne ya fi sauƙin samuwa, saboda wannan ihsanin da ake musu. To kaga a nan wajen ya zamanto nau'i ne na rashawa da ake ba su. Saboda haka su ma waɗannan a shawara ta gare su su tawarru'i a kansa, kuma musamman idan ma ka'idar code of conduct ta sanya kan cewar ba a karɓar irin wannan kyautan, to kaga ya ƙaru da kan cewar za a iya taɓa mutuncinsu, domin idan suka yi za a iya ɗaukan mataki ma'aikatu, duk da yake dai ba a yi, amma bisa inda akwai ƙa'ida za a iya ɗaukan mataki a kansu saboda sun saba ƙa'idar wato a ɗabi'ar ma'aikata. Saboda haka barin wannan shine ya ayyana ga waɗanda suke irin wannan aiki, saboda mutum ya zamanto ya tsarkake kansa daga fadawa cikin shubuhat. To sannan wannan ya ce, ni ina sana'a a Abuja amma iyalina suna Kano, nakan zo na yi sati 2 zuwa wata 1 a Abuja in koma Kano, ya zan aiwatar da kasaro? Wannan azahir zaka zamanto wato sahibul manzilain, mai gida biyu. In kana Kano ka cika sallah, in kana Abuja ka cika sallah. Duk da yake zahiri shine cewa mutumin da yake ba zai yi hukunci da cewa yana da gida ba sai in yana da mata a wajen. To amma in aka tsaya aka duba ma'anar zama, wanda ya zamanto cewa wannan garin ya zamanto wajen zamansa, har yana ɗaukan irin wannan fatara mai tsawo, sati 2 zuwa wata 1, kuma abu ne wanda yake maimaituwa akai-akai. To kaga irin wannan watakila wannan zaman ma da yake yi ba a hotel yake zama ba, watakila ya kama gidan haya, saboda haka ya mayar da wajen gida, to ya zamanto mai gida biyu. Don haka ko ina ya je, abin da yake zahiri a fahimta ta shine zai cika sallarsa. Sannan wannan ya ce, na'am, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya ya ba da lada, Allah ya ba mu albarkar da ke cikin waɗannan kwanakin goman ƙarshe na Ramadan, Allah kuma ya ji kan hajjiya, amin. Tambaya ta ita ce, yayin da yaya ake yin alqunut cikin wuturi? Ina son ƙarin bayani, na gode, a sharuwa lafiya. Alqunut cikin wuturi ya zo a cikin daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koya ma Al-Hasan ibn Ali, ya ce daga cikin addu'ar da zai rinka yi a cikin wuturi ya rinka Allahumma hadini fi man hadaita zuwa ƙarshe. To kuma ya zo daga ayyukan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar suna karanta waɗannan addu'o'in biyu da ake ce musu surorin kunuti, shine Allahumma inna nasta'inuka Da kuma Allahumma iyyaka na'budu, kamar yadda aka ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab. An ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab cewa yana tsawaita kunuti har wato gwargwadon yadda mutum zai karanta kusan wato aya 100. Abu Musa al-Ash'ari aka ce yana yin kunutinsa irin gwargwadon yadda yake tsawaita tsayuwa a cikin karatu wajen sallah. Kuma an tambayi Imam Ahmad a cewa akan abin da Ibrahimun Nakha'i ya ruwaito daga Umar Ibn al-Khattab wajen nuna cewa kunuti yayi kunuti gwargwadon yanda mutum zai karanta ƙananan surori na mufassal. Ina jin ya ce masa gwargwadon yanda zai karanta idan sama'un fatarat, sai ce wannan ai yayi kaɗan, wannan ai yayi kaɗan. To shine ya kawo riwayar Abu Uthman an-Nahdi cewa yayi wuturi, yayi sallah da wuturi tare da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, ya tsawaita wuturi har gwargwadon yanda zai karanta ayoyi guda 100, aw kama qala radiyallahu anhu. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi a cikin littafinsa Mukhtasar Qiyam al-Layl ya kawo riwayoyin, ɗalibai za su iya komawa su gani. Saboda haka babu taqyidi da addu'o'in da za a yi. Ko na hadisin Hassan da ya faɗi Allahumma hadini fi man hadait, bai ce shine kadai ita ce kadai addu'a ba, daga cikin addu'ar da zai yi ne. Amma sauran addu'o'i din kuma gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ga mutum, kuma babu laifi a tsawaita din kamar yadda muka ga wayannan riwayoyi, wanda duk wanda suke son ƙarin bayani za su iya komawa littafin Almarwazi su gani. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam dacewa, Allah ya yarda da ayyukan malam, ya gafarta ma hajjiya, amin. Ya ce mutum ne yake kwanciya irin rubda ciki, sai ya yi ta motsi da tunani har ya yi inzali. Shin malam wannan istimna'i ne? Sannan menene hukuncin yin haka? Idan ya san cewa bisa al'adarsa idan ya yi irin wannan kwanciyar za ta sa shi ya yi istimna'i, to ya zamanto cewar ya karya azuminsa, ya karya azuminsa da yin wannan, tunda ya ƙaƙaro ma kansa istimna'i, fitar da mani, in ya san ɗabi'arsa kenan. Abin fitar mani da sha'awa in bisa tunani ne kawai to babu kafara, amma dai azumi ya karye, zai rama ɗaya. Amma inda mu'alaja, inda wani aiki na shafa ko mummotsa jiki ko sauraron magana ko kallo, to idan aka samu inzali azumi ya kare, kuma akwai kafara a bisa mazhabar Imam Malik rahmatullahi alaihi, bisa kiyasi akan wanda yayi a wato sadu da iyalinsa, saboda jami'in kan cewa kowanne daga cikinsu ya keta alfarmar wata da samun biyan buƙatar da aka ce ya kama kansa daga biyan wannan buƙatar. Saboda haka idan har ya san cewa al'adarsa ne haka, sai ya guji wannan. Sannan ita kanta rubda ciki, kamar yadda aka ruwaito a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kwanciya ce da Allah yake kinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba samun Abu Sa'id al-Khudri yana kwanciyar rubda ciki a cikin masallaci, sai ya zungure shi da kafarsa, ya ce inna hadhihi bid'atun yubghiduha Allah, wannan kwanciya ce da Allah yake kinta. To don haka, to balantana kuma in ta haɗu da irin wannan kan cewa ta zamanto wasila, hanya ta samun wato yin istimna'i, fitar biyan buƙatar fitar da maniyi ba ta hanyar wadda take halattacciya ba, to sai mutum ya guje ta. Kuma idan har yayi haka din, wannan shine hukunci kamar yadda muka ambata. Ha sannan tambaya ta biyu, a wani hanya mutum zai bi, wani hanya mutum zai bi ya samu tsoron, wace hanya mutum zai bi ya samu tsoron Allah da kuma muraqaba na Allah? Domin kullum in malam yana maganar muraqaba, ina jin cewa shine babbar matsala ta a duniya, na kasa yi a sharuwa lafiya. Ya sai ka roki Allah, dan ai dama ita kanta ibada sai da taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai mu kadai muke bautawa kuma daga gare ka muke neman taimako. Babu ƙarfi, babu iyawa, babu dabara sai da Allah. Saboda haka matakin farko kenan ka nemi a taimakon Allah, sannan kai mujahada. Me mujahada? Ka rinka yaƙi da zuciyarka, ka rinka yaƙi da zuciyarka. Wannan shine wajibin bawa. Zuciyar ta kauce ka dawo da ita, ka gafala ka sake dawowa ka tuna. Kuma abin da zai taimaka wajen wannan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wanda ya ce shari'a, ayyukan shari'ar musulunci sun masa yawa, Ya nuna masa abu da zai rate da zai ɗamfara da shi, ya ce masa karra harshenka ya gushe face ɗanye daga ambaton Allah. Kullum ka kasance cikin ambaton Allah, kullum ka kasance cikin ambaton Allah, kana tafiya, kana zaune, kana kwance, duk abin da kake ka kasance cikin ambaton Allah. A lalace a rana ya zamanto kana ambaton Allah, ambato mai yawa, a wanda yake ba kawai ma na munasabat ba, na kamar fita daga gida da shiga gida da shiga masallaci da fita masallaci da shiga kasuwa da sauransu. A'a, mutlaƙin zikiri ko tasbihi ko istighfari ko salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ko albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka zamanto kullun kana cikin wannan. Wannan shine zai yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum dan ya samu wato muraqabar Allah. Allah madaukakin sarki ka ba mu muraqabarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah jalla wa ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Haƙiƙa shaytan maƙiyi ne a gare ku, don haka ku riƙe shi maƙiyi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran rundunoninsa, yana kiran rundunarsa ne mabiyansa kawai don su kasance daga cikin 'yan wuta mai ci wato mai balbalun ƙonuwa. Wato wannan shine algharur na biyu. Alqur'ani da kansa ya fassara me ake nufi da algharur mai rudi, shine shaydan. To Allah ta'ala ya ce inna shaytana, yayi taukidin wannan domin tabbatar da wannan hakika. Wato saboda an sanya mutane saboda rafkanuwarsu gabarin adawar shaydan, gabarin kiyayyar shaydan, kamar ma suna inkarin adawar shaydan din ne. Sai Allah ya faɗo ne ce to lalle fa hakika shaydan makiyi ne a gare ku. Kamar suna inkari, kamar su ce a mu ba mu yadda shaydan makiyi ba ne. Sai Allah ya ce lalle shaydan makiyi ne, domin halin bani Adam saboda gafalarsu gabarin wannan adawa ta shaydan, kamar wanda suke ma inkarin ma akwai shaydan din ko akwai adawa gare shi. Kamar inda dai rayuwar mu yanzu take, mun manta da cewar shaydan hakika ne, kuma mun manta da kan cewa ya mana mummunan shiri, yana kuma so ya kuma kullun ƙoƙarinsa ya halakar da mu. To kamar yanda yake, wato na wannan aya ta nuna mana cewa adawar shaidan makiyi ne gare mu, kamar yadda Allah shaidan inna shaidan haƙiƙa makiyi ne a gare ku. Kiyayya shaidan a gare mu kiyayya ce ta asalin halitta. Kun ga kiyayyar da ke tsakanin a kare da mage, ba sa galin juna. To kamar haka ne, kun ga wannan ai a kiyayya ce ta ɗabi'a. Ba ka buƙatar ka je ka koya ma kare ya ƙi mage, ko ka koya mage ta ƙi kare. Haka suke a cikin asalin halittarsu. To haka tsakaninmu yake da shaidan. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma annabi Adam kakanmu ya ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wannan makiyi ne a gare ka da kuma ga matarka, kar su kai ya fitar da ku daga cikin aljanna ku wahala. To saboda haka duk abin da zai wahalar da dan adam, abin da shaidan yake so kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Za ku riƙe shi da shi da zurriyarsa su zamanto masoya majibinta a gare ku, alhali ku su magauta ne a gare ku, makiya ne. To wannan Wato ɗaya daga cikin abin da wannan shi ita ce hanyar da za mu tsira da kanmu. Kuma an ƙaddamar da lakum, aka ce inna shaitana lakum adu, ba a ce inna shaitana aduwwun lakum ba, kamar yadda ta zo a cikin suratu Taha, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik. Saboda annabi Adam a lokacin yana ganin shaidan din, saboda haka baya bukatan takidi, sai kawai aka gaya masa haka. Amma da Allah ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun, shaidan makiyi ne ba ga kowa ba sai gare ku. Shine fa'idar kaddamar da wannan, dan ku wato ku shiri cewa ba wanda ba shi da wata wazifa a nan rayuwa sai gaba da ku. Makiyi ne, gaba wadda take an ya fuskance ta, ya fuskance ku da ita. To sai ya ce inna sannan ya faɗi wato tsarinsa cewa shi shaidan wato yana kiran rundunarsa ne kawai. Hizbu shaitan Allah ya ambace su akan a cikin suratul Mujadila, ya ce inda Allah madaukakin sarki ya ce istahwadha alaihimush shaitanu fa ansahum dhikrallah. Shaitan ya talalabar da su sai ya mantar da su ambatan Allah, ya ce ulaika hizbush shaitan, waɗannan su ne rundunar shaitan. To Allah ya ce yana kiran rundunarsa ne kawai, ai mabiyansa da kuma waɗanda suke waɗanda suka riga suka zamanto nasa, sun riga sun zamanto tare da shi a cikin dukkan harkokinsu. Yana kiransu ne don su zamanto ‘yan wuta tare da shi, su shiga wuta tare da shi. Kamar yadda zai faɗa ya ce wa ma kana liya alaikum min sultanin illa an da'autukum fastajabtum li, ba da wani iko akan ku sai dai na kira ku kuka amsa mu. To kiran da shaidan yake yi dan a shiga cikin wutar jahannam, wuta mai balbalin ƙonuwa, ita ce as-sa'ir, wutar sa'ira mai balbalin ƙonuwa. Wato ba wuta ce wadda take mai sauƙi ba, mummunan wutar wadda take a wato kunanta yana balbali kamar yadda kake ganin harshen wuta yanda yake yin balbal. To ta yaya za mu riki shaidan adu? Shine Ibnu Atiya ya ce bil mubayana wal muqata'a wal mukhalafa bittiba'i shar. Da mubayana, wato ba kai bashi, ba kai bashi, hanyar shaidan nan kai kuma ka ɗauki wannan hanyar. Wal muqata'a, ka yanke alaka, ka yanke dukkan wata alaka da shi. Wal mukhalafa, ka saba masa, duk abin da ya ce kai kar kai. Kuma abin da zai tara wannan shine ittiba'u shar, bin shari'a. Saboda haka kaga wannan ya ƙunshi rahamar Allah gare mu kan wato abin da zai amfane mu da kuma ya gargade mu akan wanda zai cuce mu, shine Iblis. Dan ya sha alwashin sai ya batar da mu, sai ya kai mu zuwa cikin wahala, cikin halaka. Dan haka waɗanda wato suka manta da cewa shaidan yana nan, suka manta da adawar shaidan, suka bi shi akan bin san ransu, suka rudu kamar wanda shaidan ya zayyana musu miyagun ayyukansu, suka bi shi akan haka. To kaga wannan wa'azin su ma yana da muhimmanci su tuna shi kan cewa wannan hanyar da shaidan ya dora su, ya dora su ne kawai don su zamanto ƴan wuta. Ya zayyana musu mummunan aikinsu domin me? Domin su zamanto ƴan wuta kawai, domin abin da kawai yake yi kenan. Don haka ba wani daɗi ba ne a cikin abin da yake sanya su suke yi, kamar mummunar sha'awa da suke da shi, kamar masu sha'awar jinsinsu. Wannan shaidan ya zayyana musu wannan domin su zamanto ƴan wuta tare da shi. Saboda haka kaga a cikin rahamar Allah sai Allah ya faɗa. Don haka wanda suka zamanto sun fitinu da wannan, kaga ba a toshe musu hanya ba. Wato su tuna cewa hanyar da suka ɗauka hanyar maƙiyinsu ce, hanyar magaucinsu ce. Da haka su dawo daga wannan hanya, in ba haka ba kuwa za su je su zamanto cikin rundunarsa. To sannan sai Allah ya faɗi makomar bani Adam dangane da tasirin adawar shaitan, cewa su fariq, wato kaso ne guda biyu. Allah ya ce alladhina kafaru lahum azabun shadid, waɗanda suka kafirta suna da azaba mai tsanani. Walladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda ku suka yi imani suka yi ayyuka nagari, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara da kuma lada mai girma. Wato gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su. Wato kenan Allah madaukakin sarki ya faɗi makomar waɗanda suka kafirta saboda sun bi shaidan, to.
To suna da azaba mai tsanani. Wannan shine zai zama to ƙarshen su. Waɗanda ku suka yi imani suka yi ayyuka nagari, to suna da gafara, wanda yake nuna kan cewar dole a cikin imani da ayyuka nagari din za su samu tuntuɓe, za su samu gazawa, za su samu rashin kamala. To amma in dai sun tsaya akan tafarkin imani da kyakkyawan aiki, to gafara ta tabbata a gare su, bi ma'ana Allah zai rufe kurakuransu da miyagun ayyukansu, sannan kuma ya ba su lada, lada mai girma. To sannan sai Allah ta'ala, to kaga wannan ya ƙunshi wato wa'id, ban tsoro da gargaɗi ga wanda ya amsa kiran shaidan dan ya zamanto min ashabis sa'ir, cewa gashi nan azaba ce mai tsanani, da kuma kyakkyawan alkawari ga wanda ya saba ya bi, ga wanda ya saba yayi imani ya aiki nagari. Sannan Allah ya tabbatar da wannan da faɗin sa ya ce afaman zuyyina lahu su'u amali, yanzu shin to ya ce shin wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, fara'ahu hasana, sai ya ga wannan mummunan aikin ya gan shi aiki ne kyakkyawa, zai zamanto tamkar wanda Allah ya shiryar da shi? Ba zai zamanto ba. Ba a faɗi wanda yake aka kamanta shi da shi ba, amma za a fahimce shi daga wato makamin, daga yanda a maganar take. Wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, to wannan shine yake ganin sa kyakkyawa, shine wanda wato san zuciya yayi galaba a kansa, shaidan ya riga ya mamaye shi, ya gama wato halaka shi, adawar shaidan ta yi tamakkuni a kansa, ya zamanto hatta abin da yake mummuna ne ma ya ƙawata masa yana ganin kyakkyawa ne, baya ganin muninsa. Kisan kai ba wani abu ba ne a wajensa, shan jini ba wani abu ba ne a wajensa, duk abin da yake zai yi inda zai biya bukatarsa, inda zai biya son zuciyarsa, shi yana ganin ba komai ba ne, bal yana ganin ma kyakkyawa ne. To wannan shine iyakar halakar da dan adam zai samu a rayuwa, yanda zai zamanto mummunan aiki yana ganin sa kyakkyawa gabaki ɗaya kenan, wato kaga hankalinsa ya jirkice. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan wanda misalin abin da yake kai mutum ya zuwa ga wannan shine yawan saban Allah. Idan mutum ya yi saban Allah sai wato wani bakin ɗigo ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, in ya tuba sai a wanke wannan, idan ya sake yi yana ɗarsuwa a cikin zuciyarsa har sai ya zamanto zuciyar gabaki ɗaya ta zamanto ta lulluɓe da wato tsatsa. Shine faɗin Allah ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim bima kanu yaksubun. Wato a tsatsa ita ce ta zo ta lulluɓe zukatansu har sai ya zamanto zuciya guda biyu ce, zuciya wadda take faraƙal babu abin da zai cutar da ita, da kuma zuciya wadda za ta zamanto kalkuzi mujakhiyan, kamar kofi wanda aka juya shi aka kifa shi, babu wani alheri da zai shiga cikinsa, baya sanin ma'arufi kyakkyawa, baya sanin mummuna, illa ma ushribat hawahu, sai abin da kawai aka shayar da son zuciyarsa da shi. Abinda zuciyarsa take so shine kawai mizani, babu mizanin adalci, babu mizanin gaskiya, babu mizanin shari'a tare da shi, sai son zuciya. To wannan shine. To wanda yake a haka zai zama to daidai da wanda Allah ya shiryar da shi. To wannan shine akibar bin shaidan, kuma wannan shine wato abin da bin shaidan din yake kai dan adam ya zuwa gare shi. Wanda ya bi shaidan ba zai tsayar da shi akan inda yake tsammani ita ce barna mai sauƙi ba, sai ya kai shi barnar da ba za ka taɓa tsammani ba. Bin shaidan ba shine yasa mutane za su zauna su yi tunanin bama-baman na nukiliya da za su karar da duniyar baki ɗaya ba, gabaki ɗaya ma duniyar ta ƙare, suna tunanin wannan. In ba shaidan ba, wa zai zo wannan tunanin? Bin shaidan ba shine yasa zai kai ga mutum ya zamanto akan wai sha'awa har ya kai yana sha'awar muharramansa, ya kai yana sha'awar muharramansa, yana sha'awar ƴarsa, yana sha'awar ƴan uwarsa, yana sha'awar mahaifiyarsa. Babin shaidan ne ya kai mutum ga wannan ba. Daga sauƙin, daga zina mafi sauƙi, zina da watsatsun mata, Sai ta kai cewar wannan zinar ba ta yi masa, sai idan zinar yayi ne da wadda ba watsatsa ba, killatatta. Kuma ma a cikin in wannan ta yi, in ya sami irin wannan, wannan ba za ta yi masa ba, sai ji ba abin da yake so irin yayi zinar da makusanta da shi, yayi zinar da makwabciyar da matar makwabcinsa. Har sai ya kai cewa wannan ma ba ta ba shi sha'awa, yayi zina da wadda take muharramarsa, ita ce kawai za ta ba shi sha'awa. Har sai ta kai shi ya zamanto ma cewar ba ma ya buƙatar wannan, sai ya kai ya zuwa ga zina da ya zuwa ga bin dabbobi wajen sha'awa, da kuma yana sha'awar jinsinsa. Duk ba da haka ne suke kaiwa ba. Shaidan ba zai tsaya da mutum a matsayi na barna mai sauƙi ba, sai ya kai shi zuwa ga mafi munin barna, kuma ya ƙawata masa ya rinka ganin wannan kyakkyawa ne. Shi za ka ga suna yin theory, suna bincike, su rinka nuna kan cewar ratsatsiyar ɗabi'a ai abu ne wanda yake biology ma ya nuna yana cikin asalin genes ɗin mutum ko biology ɗin mutum. Wato hatta ilimi ma a karkatar da natijar ilimi domin ya dace da son ran da son zuciya. Shine an riga an gama zayyana masa mummunan aikinsa, yana ganin sa kyakkyawa, har ma ilimi yake so ya lankwaso ya malkodiyo da abubuwan ilimi don su tabbatar da mummunan aikin da yake sawa a gaba. Shi yasa Allah ta'ala ya kira su al-akhsaruna a'mala. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce ba za nuna muku, ba zan ba ku labarin wanda suke su ne mafi asara a wajen aiki ba, su ne wanda aikinsu ya ɓace a rayuwar duniya, alhali suna tsammanin su suna kyautata aiki ne, suna tsammanin kan cewa kyautatawa suke, shine mummunan aikin suna ganin sa kyakkyawa. To amma Allah ta'ala shine sai Allah ta'ala ya ce in kayi mamakin wannan, wannan ba abun mamaki ba ne, fa inna Allah yudhillu man yasha. Lalle Allah yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya so. To idan ka san haka, sai Allah ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ranka ta tafi saboda bakin ciki a kansu. Wato kada ka je har ya zamanto wato ranka ya riga ya fita daga jikinka saboda bakin ciki da damuwa akan rashin imani, domin Allah madaukakin sarki shi yake shiryar da wanda ya so. Kakka damu akan rashin shirya wanda bai shirya ba, domin wanda ya shirya Allah ne ya so ya shirye shi, wanda kuma ya bata Allah ne ya riga ya nufi batansa, ya ƙyale shi da kansa. Amma wanda Allah ya nufi shiryarsa, to sai Allah ya tsirar da shi daga sharrin shaidan. Inna Allaha alimun bima yasna'un, lalle Allah masani ne da abin da suke aikatawa, zai musu sakayya. Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ba ne, sakayya tana hannun Allah. Kuma ma'anar cewa Allah masani ne da abin da suke aikatawa shine natijar ayi ma'ana sakamako a wajensa suke, a wajensa yake. Saboda haka babu abin da yake buya a gare shi. Don haka kada mutum wato ya zamanto ya shiga cikin tsananin hankolan kan cewa dole sai ya shiryi wanda yake so. Baka da ikon ka shirye wanda kake so, Allah shine yake shiryar da wanda yake so. Saboda haka wannan darasi ne ga masu tarbiyya, malamai da iyaye da malaman tarbiyya, kan cewar kada su rinka tsanantawa akan cewa dole sai sun ga wato mutum ya miƙe akan shiriya, su yi bakin ƙoƙarinsu wajen koyarwa, wajen sanarwa, wajen yin tarbiyya, su ƙyale natija a wajen Allah. Sai su haɗa da addu'a wanda ya zamanto cewar aka ga wato bai shiryu ba, to a bi shi da addu'a mai tsanani, domin Allah Maɗaukakin sarki shine yake shiryar da wanda ya so, ya ɓatar da wanda ya so. To sannan sai Allah ta'ala ya ce,
الله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر
Allah ya ce wallahu alladhi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da iska, fatuthiru sahaba, sai ta motsar da girgije, fasuqnahu ila baladin mayyit, sai muka kora shi zuwa ga ƙasa wadda take matatta ke kasassa wadda yake babu tsoro a cikin ta. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai muka rayar da ƙasa da wannan ruwan ba'da mautiha, bayan mutuwarta, bayan kekashewarta. Kadhalika nushur, to haka tashin alkiyama yake, wato haka dayar da matattu yake bayan mutuwa. Allah ya sanya wannan aya a cikin sassa domin yayin da mutum yake tafiya ya gani. Zaka wuce ko yanzu in mutum yana tafiya a cikin jirgin sama, ka ga yadda in ka zo zaka sauka a nan garin, yadda zaka ga sama ta zamanto ruwan ƙasa-ƙasa, ruwan ƙasa-ƙasa haka za ka ganta. Amma watanni kaɗan daga damuna ta zo, in ka zo sauka sai ga ta zamanto koriya shar, ta zamanto koriya shar. Da matatta ke kasassa, yanzu ta zamanto rayayya. Abinda da ba wanne yayi shukar ba, haka nan Allah madaukakin sarki ya rayar da ita bayan mutuwarta. To Allah ya sanya ana ganin wannan lokaci bayan lokaci, ko musamman ga Larabawa, wanda su wato bisa al'adar ruwan sama a ƙasar Larabawa, daga an yi mamakon ruwa sau ɗaya za a ga tsirrai sun fito. Ba mu irin nan ba tukuna sai an yi ta ruwan, an yi ta ruwan. Su ana yin ruwa sau ɗaya, kashe gari za a ga tsirrai sun soma fitowa. Haka ɗabi'ar ƙasar take. Duk wanda ya yi tafiya a nan wajen zai sani, duk ran da aka yi ruwa ka taho daga Makka za ka tafi Madina, aka ce an yi ruwa a wannan hanyar, to kana bin hanyar nan za ka rinka ganin tsirrai suna fitowa daga ruwan sama guda ɗaya. To kaga kenan in dai kuwa wannan yana faruwa, ai ba abin mamaki ba ne kan cewa waɗanda suka riga suka mutu aka binne su, Allah ya rayar da su bayan mutuwarsu, kamar yadda Allah yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Domin wannan shine qiyasul musawa, abin da yake ikon Allah da yayi wannan ba tare da shigar ɗan adam ba. Ɗan adam ba shine yake ba, ba kamfani ne aka yi ba, ba ma'aikata ne aka sa su suke wannan ba. Yin Allah ne gabaki ɗaya. Yin Allah ne shine yake aiko iskar. Ba wani abu ake zuwa a je a yi shirin yadda za a saki iskar nan ba. Kuma in ya aiko iskar nan sai ta tayar da girgije, ta tayar da girgije sama, wanda yake nuna kan cewa girgije daga ƙasa yake tashi yayi sama, duk da mu sai ya je saman muke ganin sa. Yayin da iskar take motsawa take sama, yanda zai zamanto in ya je sama din ya zama girgije, baka gani. Amma haka take bugawar da take yi tana tayar da wato ruwa, tana tayar da hayaki na ruwa, tururi wanda yake na ƙasa, ta kai shi sama, ya cuccure a sama har ya zamanto hadiri. To sannan kuma in yana hadirin da dai wannan iskar, Allah sai ya kora hadirin nan ya zuwa ga ƙasa ke ƙasarsa, sannan ya sake shi ya shayar da wannan ƙasa da ruwa, sai ya rayar da ita bayan mutuwarta. To wanda yake yin wannan ya nuna yana wato mai rayar da matacce ne. To don haka mu ma in mun mutu ba zai gagara ba ya rayar da mu, kamar yadda ya rayar da ƙasa wadda take ke ƙasarsa. Ƙasar nan ta fi mu sandarewa, ta fi mu ƙarfi, ta fi mu girma, ta fi mu yawa, ta fi mu yaɗuwa, ta fi mu watsuwa. Amma duk da haka Allah yake rayar da ita. To ballantana kuma mu Allah ya rayar da mu. To wannan sai Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto aya. Inda Allah ya so, Allah madaukakin sarki zai iya fitar da tsirrai ba ta wannan hanyar ba. Da za a iya fitar da tsiro ba ta wannan hanyar ba, a rayar da ƙasa ta wata hanyar daban, amma sai Allah ya kawo shi da uslubin da zai zamanto aya a gare mu. Shi yasa sai ce kadhalikan nushur, haka tayarwa yake, haka tashin alkiyama yake, wato tayar da matattu bayan mutuwarsu. Sannan Allah ya ce man kana yuridul izza, wanda duk yake son ɗaukaka, wanda duk yake son buwaya, wato ɗaukaka da buwaya, falillahi al'izzatu jami'a. To ɗaukaka ta Allah ce dukkaninta, ɗaukaka ta Allah ce dukkaninta a duniya da lahira. Don haka ya neme ta wajen Allah, ya neme ta ta hanyar bin Allah. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kyakkyawan zance zuwa gare shi yake hawa, zuwa gare shi yake hawa. Wal amalu salihu yarfa'u, aiki kuma nagari yarfa'uhu, shi Allah shi yake ɗaukaka shi ya zuwa ga inda zai samu kabuli a wajen Allah. Walladhina yamkuruna sayyi'at, amma waɗanda suke makircin miyagun ayyuka, Lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wa makru ulaika huwa yabur, makircin waɗannan kuwa shine wanda yake lalacewa ya halaka yayi asara. Wannan wato raddi ne ga mushrikai da suke cewar wato bautarsu ga gumakansu shine zai ba su izza. Wattakhadhu min dunihi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kalla, sun riki ababan tarayya, wato kishiyoyi ga Allah, abokan tarayya ga Allah, domin izza ɗaukaka ta tabbata a gare su. Allah ya ce kalla, ba za su wannan ɗaukaka ba, ko kuma ahir su daina wannan, domin babu ɗaukaka sai ga Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, dukkan ɗaukaka tana hannun Allah. Wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha, kana ba da izza ga wanda ka so, ka kaskantar da wanda ka so. Kuma gashi nan ana gani a cikin rayuwa yau da gobe, kullun haka Allah yake, ya ɗaukaka wani ya kaskantar da wani. Wanda kuma Allah ya ɗaukaka shi ɗin ba lalle ya zamanto tabbas yana cikin ɗaukakan ba, in ya so kuma ya kaskantar da shi, kamar yadda yake al'adar Allah, ba wani abu na duniya da zai ɗaukaka sai Allah ya yi ƙasa da shi. Sunna ce tasa don ya nuna kan cewa shine kaɗai al'aziz. To don haka sai ka nemi izza wajen Allah. To su kafirai suna neman izza wajen gumakansu da maganganu da ayyuka. Maganganunsu su faɗi maganganu na nuna girma gare su, kamar yadda aka ruwaito ranar yaƙin Uhud, Abu Sufyan yana cewa Ulu Hubal. Kun san Hubal shine a cikin gumakan shi suka dora akan Ka'aba, akan rufin Ka'aba suka sa shi, shine babban gunkin. Akan Safa kuma akwai Isaf, akan Marwa akwai Na'ila da sauran gumaka. Suna ganin wato in suka yi musu kirarin ban girma, wannan shine zai ba su izza. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji su yana cewa ba za ku yi raddi a gare shi ba. Suka ce ya Rasulullah, me za mu ce? Ce Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine masoyin mu, kuka babu masoyi a gare ku. Wannan wayannan dabbobi me za su yi muku? Waɗannan wato sandararru ba abin da za su yi muku. To wato jinsin abubuwa da ake yin bauta da su su ne al-aqwal wal a'mal, zantuttuka. To na Allah daɗaɗan zantuttuka nasa ne, gare shi suke hawa. Shine kalmar shahada, kalmar tauhidi da zikirin Allah da wa'azi da maganganu na adalci da maganganu na kawo gyara tsakankanin mutane, kamar yadda ya gabata aka yi bayani a cikin waqulu qawlan sadida, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, cewa mabudin gyara shine kyakkyawan zance, faɗan kyakkyawan magana. To kyakkyawan magana bayan kalmar tauhidi, to sai yawan ambaton Allah. To wannan Allah yana wato suna hawa zuwa ga Allah. Kyawawan kalmomi suna hawa zuwa ga karbuwa a wajen Allah. Wannan yana daga cikin ayoyin da malamai suke kafa hujja da su da kan cewa Allah jalla wa'ala yana saman al'arshi, ba domin yana ɗaukaka abubuwan da aka aikata na ayyukan bayi, hauhawa suke yi zuwa ga inda Allah Maɗaukakin sarki yake karɓansu. Kuma kyakkyawan aiki, su kuma ayyuka kyawawa su ne ayyukan bauta waɗanda suke nagari, wanda suka haɗa ikhlasi da biyayya ga dokokin Allah, domin shine al'amalus salih, aikin da aka yi shi dan Allah, kuma aikin da aka yi shi a bisa koyi, a bisa turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ayyuka Allah da kansa yake ɗaukaka su. To wannan yana nuna cewar wannan bai hana cewa mala'iku su suke ɗaukaka ayyukan ba, kuma ana ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah a kullum lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar. Sannan ana ɗaukaka ayyukan bayi a ranakun mako da ranar, ana ɗaukaka ayyukan bayi ranakun mako ranar Litinin da ranar Alhamis. Ana ɗaukaka ayyukan bayi na shekara a cikin watan Sha'aban. To shi yasa kuma ake so ya zamanto cewa mutum ya tsarkake zuciyarsa, domin yayin da ake ɗaukar ayyukan bayi, wanda duk yake da wato ƙyashi da gaba da ƙullata tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, za a ce ku ƙyale waɗannan, kar a kawo ayyukansu har sai sun yi sulhu tsakaninsu. To kaga yawan lokutan da ake yi ya sa cewar kenan in baka yi wasa ba za ka yi missing na wani lokacin da ake yi yayin da ka kullaci ɗan uwanka. Saboda haka ka zamanto salimar sadr, mai kubutattar zuciya a cikin kowane hali kake ciki. To sannan kamar yadda su kuma waɗannan kyawawan ayyuka suke ɗaukakuwa zuwa ga Allah, To sai kuma Allah ya bayyana waɗanda kuma fa suke mummuna, yace walladina yamkuruna sayyi'at, waɗanda suke makircin miyagun ayyuka. Menene makircin da suke na miyagun ayyuka? Makirci shine wato mutum ya ɓoye aiki, wato ya ɓoye mummunan aiki da yake yi, sai dai kawai a ga wato natijarsa, amma bai bayyana cewar gashi yana wannan mummunan aikin ba. Sun ɓoye adawa, wato sun ɓoye mummunan shiri da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, yayin da suke mitin suke makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko su daure shi, ko su kore shi, ko su kashe shi. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci kuma Allah yana musu sakamakon makircin su. To wannan ishara ne ga a wannan tasliya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mummunan shirin da ake masa, wanda duk suke kulla wani mummunan shiri, to Allah ta'ala ya ce suna da mummunan, suna da azaba mai tsanani, kuma wannan makircin nasu huwa yabur, shine ainihin yake yin asara. Albawar a cikin kasuwanci shine mutum ya gama shirya abin da zai sayar, ya gama tanadinsa, sai kawai wani wanda yake kishi da shi, wani wanda yake kishi da shi, shi ma ya kawo nasa, sai kawai ya zo ya janye kastamominsa gabaki ɗaya. Shi kuma a bashi da asal, a bashi ya sa kuɗinsa, kuɗin uwar kuɗi bata dawo ba, ba a maganar uwar kuɗi ma, ba a maganar riba, ba a maganar uwar kuɗi ballantana riba, uwar kuɗi ma bata dawo ba ballantana riba. To wannan shine bawar, asarar mutum kai asarar jarinka da ribar gabaki ɗaya. To duk wanda suka ɗauki lokaci suna mummunan makirci, to shi makircin su haka yake, abinda duk suka tanada zai zamanto halakakke, saboda Allah Maɗaukakin sarki baya bayar da taufiki, baya bayar da sakamako kyakkyawa ga wanda suka yi makirci. To sannan Allah ta'ala ya ce,
Allahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min unsa wala tada'u illa bi'ilmihi wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir.
Allah ya ce wallahu khalaqakum min turab, Allah kuma Allah shine ya halicce ku daga turbaya, daga ƙasa, thumma wato da halittar Annabi Adam shine kakanmu gabaki ɗaya, daga ƙasa Allah ya halicce shi. Thumma min nutfa, sannan ya halicce ku daga digon maniyi, wato a cikin sauran zurriyarsa, yanda hanyar da suke yin tanasuli ta hanyar wato digon maniyi, wanda da shine Allah yake halitta idan ya shiga cikin mahaifa ya haɗu da wato abin da ke cikin mace na kwanta. Thumma ja'alakum azwaja, sannan ya sanya ku dangi dangi, wato dangi biyu, maza da mata. Ya sanya ku maza da mata akan yadda ya sa shine wannan tsarin halittarsa. Wa ma tahmilu min unsa, babu wata mace da take ɗaukan ciki, wala taba, ba kuma ta ajiye, ba ta haihuwa, ba ta haife cikin nata illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, babu wani wanda aka rayar da shi, ba a rayar da wani wanda aka bashi tsawon rai, aka rayar da shi a cikin rayuwarsa, wala yunqasu min umurihi, ko aka tawaye daga rayuwarsa, illa fi kitab, face yana cikin littafi, shine Allahul Mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Wannan ita ce aya ta biyu bayan Allah ya nuna mana ayarsa a cikin sassa, to sai kuma aya a cikin wato halittar mu, wanda dan adam shine halitta mai ban mamaki, wanda ilimin da Allah ya sanya a cikin halittarsa wato ya isa matuƙa, ya isa matuƙa. A yanzu in kuna gani babu ilimin da wato ake shan wahala wajen samun iliminsa ilimin likitanci. Saboda ilimin likitanci sai ka karanta anatomy, ka san dukkan wata gaba ta jikin mutum, dukkan wata gaba sai ka santa, kuma sai ka san physiology, yanda jikin mutum yake tafiya, yanda duk ake yi a cikin jikin mutum, yanda yake gani, yanda ƙwaƙwalwa take aiki, yanda yake ji, yanda yake numfashi, yanda yake nika abinci, yanda yake Tsabtace jinin jikinsa, duk waɗannan sai ka san shi. To saboda haka ilim akwai aya a cikin wannan. To Allah ya ce ga wannan asalin halittar shine daga turbaya, daga ƙasa Allah ya halicce mu. Amma kaga ƙasar nan babu wani wanda yake zai iya zuwa laboratory, ko da ka san chemical composition ɗin jiki wanda ƙasa ta kawo, ka je ka haɗa daidai chemical composition ɗin a ce kuma ya zamanto abu mai rai. Dan yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam daga ƙasa, ya hura masa rai, babu mai ikon hura rai in ba Allah ba, sai ya zamanto rayayye. Domin cell ɗin nan da ake gani yana da rai, amma ba chemicals ne suka bashi rai ba, ba chemicals ne suka bashi rai ba, rayuwar daga Allah take, babu mai kawo ta sai Allah. To ya halicce mu, sannan ya sanya mu dangi biyu, maza da mata. Inda Allah ya so sai mu maza kawai, ko ya yi mu mata kawai. A cikin dabba, a cikin halittu za ga waɗanda suke su ga irin yadda yanayin halittarsu, kowa da irin tsarin halittarsa, amma sai Allah ya sanya mu a cikin wannan, wanda yake nuna gwaninta, wanda yake nuna iyawa. To sannan kuma ya ce babu wata wadda za ta yi ciki ko ta haihu face da iliminsa. Nan da ya ce wato babu wanda ake rayar da shi da za a ba shi rayuwa ya rayu, a ƙara masa a cikin rayuwarsa ko a rage a cikin rayuwarsa, face yana cikin littafin Allah. Wannan ishara ne ga cewar wato duk wanda ka gani shi da tsawon shekara, wato kowa Allah ya san ajalinsa, Allah ya sani kuma ya rubuta. Ko da wato ajalinsa Allah ya nufi kan cewar ya san cewar abin da mala'iku suka rubuta zai zarta shi, saboda yayi kyakkyawan aiki, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yake so a yi masa jinkiri a rayuwarsa, a yalwata masa arzikinsa, ya sadar da zumuntarsa. To idan Allah ya yi mutum ga iyakar shekara, in Allah ya rubuta, in mala'iku sun rubuta da ilimin Allah da abin da Allah ya umarce su cewa wannan ga shekarunsu, ga shekarunsa, amma Allah ya san cewar zai yi sada zumunci, wanda wannan sada zumuncin zai ƙara rayuwarsa. Yana cikin ilimin Allah, don babu abin da Allah bai sani ba. Saboda haka wannan yana cikin ilimin Allah, Allah ya rubuta shi. Allah ya rubuta shi, ko mala'iku ba sa sanin sai idan Allah ya sanar da su. Saboda haka duk wani wanda ya yi rai, ya samu tsawon rai, ko Allah ko kuma ya samu tawaya a cikin rayuwarsa, duk wannan yana cikin sanin Allah, kuma yana cikin littafin Allahul Mahfuz. Allah ya ce wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
وتستخرجون وتستخرجون.
ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗan uwanmu Abdullahi Musa wanda yana cikin itikafi, Allah ya ma kanin mahaifinsa rasuwa jiya, Allah ya gafarta masa. Mata sun rubuto suna buƙatar addu'a kan Allah ya ba su mazaje nagari, Allah ka azurta su da mazajen kirki. Maza ma akwai mabukatan matan aure, Allah ka azurta su da addu'a muke yi ba za a yi abin nan ba. Allah muna roƙonka Allah ka biya ma kowa buƙatarsa. Akwai wanda yake buƙatar addu'a, abubuwa sun tsananta a gare shi, rayuwa ta zamanto yana cikin tsanani da ibtila'i, muna roƙon Allah ya yaye masa, ya yaye ma musulmi baki ɗaya. Sannan akwai wanda yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bashi aikin yi wanda wato zai samu sauƙin kammala karatunsa a jami'a. Allah ya yassare masa al'amuransa. Allah samarinmu Allah ka yassare musu al'amuransu, matanmu kuma su ma Allah ka yassare musu, musamman waɗanda suke tarbiyyar yara marayu, Allah ka kasance tare da su. ‘Yan uwanmu mata masu neman aure, Allah ka azurta su da mazajen kirki. ‘Yan uwanmu maza masu neman aure, Allah ka azurta su da matayen kirki. Allah muna roƙonka ka inganta kasuwancinmu a wannan ƙasa tamu. Allah wannan gari namu gari ne na kasuwanci, Allah ka inganta kasuwancin wannan gari namu. Allah kuma ka saukan mana da damuna mai albarka. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka yi mana maganin waɗanda suke kamawa suna garkuwa da mutane. Allah ka yi mana maganin ɓarnarsu. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ka yaye mana wannan bala'i. Allah muna roƙonka ka taimaki ƴan uwanmu na Falastin. Allah ka yaye musu tsanani da suke ciki. Allah ka ba su nasara akan abokan gabanka. Allah waɗannan mutanen Isra'ila da suke tsanantawa a gare su, da suke nuna rashin rahama, muna roƙonka Allah ka riƙe su riƙo irin na ƙarfi naka. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka kawar da sharrinsu a ban ƙasa ya rabbal alamin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.